A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rabbil ala nabiyil karim. Na gode ma Allah wanda ya sa rayuwar mu ta kawo yau muka shaida wannan muhimmin al'amari na wannan taro da aka yi na karrama shi wannan Alhaji Abdullahi Yari Bori. Lallai Alhaji Abdullahi, ni mun yi sama da shekara 20 muna aiki tare da shi a LGA Kafur, kuma na san mutum ne jarumi kuma haziki,
Chairman NUJ Company.
Jarumi kuma wanda za a iya ba kowace irin dama saboda baya gajiya a cikin al'amura na yau da kullum in dai magana aiki ce. So a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Kafur da duk suka halarci wannan taro, muna yi musu godiya ƙwarai da gaske. Godiya kuma ta musamman ga ainihin inda wannan dama ta fito, wato ma'ana mai girma jagoranmu, mai gidanmu, shi wannan Alhaji Ibrahim Kabir Masari, saboda irin hidima alheri da yake gabatarwa a ƙaramar hukumar nan ta Kafur da jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya.
Akwai wata shawara da zaka ba shi wanda Allah ya ba wannan mukami?
Shi Alhaji Yari, da shawarar da zan bayar shine kamar yadda muka to muna aikin nan tare ga al'ummar ƙaramar hukumar Kafur, ina roƙon shi ko kuma ina ba shi shawara cewa duk da ya isa Abuja, mutanen dai na Kafur su ne dai wa'incan mutane, su ne targeted mutane da ake nufi. Muna roƙon ya zama jakada na gari a matsayin da ya samu na wanda yake shi na tarayya ne, sannan kuma kada ya manta da wannan al'umma da ya fito cikinta da kuma take mai kyakkyawan zato da kyakkyawan fata na alheri. Kada ya manta da su, mu kuma za mu ci gaba da yi mai addu'o'i na samun nasara a cikin wannan dama da Allah ya bashi.